Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga sayyidina Rasulullah. 17 yau ga watan 10, shekara ta 2019, daga nan birnin Makka cikin haram, ni Muhammad Hafiz Abdullah nake isar da wannan sako ga ɗaukacin al'ummar Annabi, musamman waɗanda suka ba da rayuwarsu gurin yaɗa soyayyarsa. Alhamdulillahi, na ji abubuwa kuma na ga abubuwa tun na Madina. Madina birni ne wanda ni kaina ban mallaki kaina ba, balle in iya kula menene wasu suke ciki. Duk da haka ya kamata rayuwar ta zama kullum mu shagala da abin da ke gabanmu. Wannan shine abin da addinin mai koyar da mu. Wani abu ya faru wanda muna fata don zatin Allah muka yi. Wani babban malami a garin Kano, ba zan kama sunansa yanzu ba, sai nan gaba idan buƙata kan ta taso, ya turo wata baiwar Allah da Malam Isa ɗan Isa suka same ni har ofis ina. Da farko sun waya, bayan ya kira ni ya ga yanzu su kan cewa tana videos ne na abubuwan da suke ba su dace ba. To amma suka yi mata nasiha, suna ga kuma yanzu tana sha'awan ta canza wannan abin da abubuwa masu kyau. Shine wattabi sayyi'atul hasanata tamhuha, kamar da manzo Allah ya faɗi. Ka bi kyakkyawan abu, ka bi mummunan abu da kyakkyawa, sai ya shafa wancan mummunan. Dan haka za ta daina wancan, za ta dawo tana irin wannan abu. Na jinjina abu ƙwarai da farko hakika. So amma sai na ga cewa ba mu san menene Allah ke nufi da hakan ba, kuma na bata da izini na, kuma suka ga yanzu za su je za su ɗauki bidiyon Abuja, ni bani nan. Kuma sun je sun yi, na kuma gani abin yana yawo social media. Mutane sai suka rabu gida uku akan abin. Akwai waɗanda wato ba za ma ka su ba, don condemning abin suke gaba ɗaya, suna tsinuwa, suna la'anta, suna zage-zage. Akwai kuma waɗanda suke da alamar tambaya, shin da izini na ne aka yi? Akwai kuma waɗanda suke tambayan cewa wato ba ko kuma su biyu ɗinsu akan abin shi ne, idan dan ta daina wancan aka bata, to ba a yi laifi ba. Laifin shi ne bayan an yi bidiyon na yaban manzala kuma ta da ta ci gaba irin wancan abu, wanda da ni ban san abu take ba, sai da abu yawa a social media, za ga wani sai ya tura wannan da ta kuma ya tura irin wancan na mara kyan. So kuma duka alhamdulillahi na samu na ga wani ba zai gano ba. Duk da haka ne mata fata alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mata salaha a cikin rayuwarta. Wannan shine abu mafi kyau. Da kullum a ce kanwarka ce ko wata yar uwarka Allah ya jarbe ta da abin da jarbe ta, ba za ka la'ance ta ba. Kuma la'anta addini musa abu ne haramun ne qat'an qat'an. Ko mutum gani kai yana abin da yake aikin kafirci ne, amma shi musulmi ne, ba za ka ce masa wani kafiri ba, sai dai ka ce ka faɗa mashi kufur inzami, kufur ta'wili, abin da wani ke yi zai iya kai shi wuta ko zai iya kai shi kafirci fa, amma kai ba ka sa kafirta shi ba. Wannan shine abin da yake akwai. Amma maganar cewa ban sani ba, hakika sun gaya mun za su yi wannan abu kuma da ne suka yi, amma ban sanya za su yi abin ba. Sai dai na ba su shawara, manzo Allah mai tsarki ne, kuma ba wani abu da ake raba masa sai tsarkakken abu. Ga tsari, ga ka'ida, kuma duk suka ce za su bi wani tsari, za su bi wannan ka'ida ɗin. Wannan shine abin da ya faru. Kuma abin da biyo baya, wannan Allahu a'lam, wannan Allahu a'lam. Sai dai zan ɗan jan hankali kaɗan masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadithai ne guda biyu. Wata an zo an ce Annabi sallama ko Annabi sallama, ya Rasulullahi, wata ta rasu tana azumtar rana, tana tsiyar da dare, wato kullum da rana azumi take, kullum da daddare sallah take, amma makwabtanta ba su kuɓuta daga sharrinta ba. Kai tsaye bil mu'min rahim ba, ya ce yar wuta ce. Wannan annabi wanda burinsa kowa ya shiga aljanna, amma ya ce yar wuta ce. Hatta ba Yahudi an ɗauki gawarsa cikin makara, aga annabi ya shiga damuwa, hankalinsa ya tashi. Aka ce ya Rasulullahi, kafiri ne fa.
Ya ce nafsun fatatni ila nar, rai ne ya kubuce mun zai shiga wuta. Amma saboda wannan ta rasa mu'amala, Annabi ya ce yar wuta ce. Sai kuma ga wata bagayan sakat kalban, karuwa da yi aikin ta ba wa kare ruwa, manzala ya ce ta shiga aljanna dalilin wannan aiki. Da haka yan uwa, mu saba kan mu lafiya. Allah kaɗai ya san ɗan wuta, san ɗan aljanna. Kan in ka dage kana aikin alkhairi, kadar azal ɗinka kai da aljanna. In kana aikin sharri, ka azal ɗinka. To mu yi ƙoƙari mu canza ƙaddaran da aka halicce mu akan ta da ayyuka alkhairi. Kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Mun wani abu, an zo da mutum gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi mar bulala ya sha giya. Washe gari aka sake dawowa da shi ya sha giya. Washe gari na uku ya sha giya. Ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi, ba zan kama sunan shi, manya cikin sahabban Annabi, ya ce kai dai Allah ya la'ance ka, ba ka jin kunyar manzala, kullum a zo da kai gaban Annabi ka sha giya. Manzala ya kalle shi, tun da ake mutum nan bulala Annabi bai nuna bacin ransa ba, ana je marhajji. Amma ranar manzala ya ransa ya ɓaci, ya kalli sahabin nan ya ce dan me za ka la'ance shi? Innahu yuhibbu Allah wa rasul, bayan yana son Allah da manzon Allah. Annabi yana faɗi lam ub'ath la'ana, ni ba aiko da la'anci kowa ba, innama bu'ithtu rahmatan lil alamin, aiko da aka in zama rahama ga halitta. Da haka yan uwa, ya kamata mu koya daga hadar sayyidul wujudi, mu koya daga hadar sayyidul wujudi yaya manzon Allah yake rayuwa, kuma ya Annabi ke son kowa. Musulunci addinin soyayya ne, ba in kana da grudges da wani a zuciyarka, a'a, da ya an yi kuskure ka fara la'antarsa. Wannan abun shine abin da ya hana mu zaman lafiya, shine abin da ya ke sa ko shashin musulmi suna kallon shashi a matsayin kafirai. Dukkaninmu Ka'aba ɗaya muke fuskanta mu sallah, dukkaninmu lokaci ɗaya muke azumi, dukkaninmu lokaci ɗaya muke kowane irin nau'in ibada. Amma sai kaga abin da sai karsa gane dalilin la'antar ko dalilin saɓani. Su wannan abin sai dai mu alaƙa shi da son zuciya. Da haka jama'a, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu fuskanci Allah, mu yi haƙuri, mu fuskanci Allah. Allah da Annabi su kaɗai ake wa kauni biyayya, kuma Allah da manzansa kaɗai suke iya hukunta hukunci akan kowane irin bawa. Mu bari mu gama da duniya lafiya, mu bari mu gama da duniya lafiya kafin mu san makomar wani. Kuma wani ya damu ya san makomar sa, ya rasa makomar wani. Dan Allah mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi kowa fata alkhairi. Wannan bawa Allah da muke tsammanin ta kauce, ni addu'a Allah ya zane ta hanya. Ni a guri na wannan shine tunani mai kyau, ba wai mu ƙara la'antar ta ƙara zama duniya ba. Wani ya ce a Turawa suka turo ta ta lalata addinin Musulunci, wani ya ce a gashi nan dai an amfani da ne dan a bata maka suna. Ina suna yake? Ko ka fito ka kare kanka, ina kan yake za a kare? Wallahi babu shi, babu kan da zan kare, wallahi tuni babu shi. Da gaske mu ba manzala rayuwa. Da haka duk kowane irin mutunci kake tsammani inda aka kara manzala ne, ba mu bukatarsa, a bawa manzan Allah. Shi ne sa taken mu annabin da duk wani girma da ka ba manzan Allah. So wannan maganar an yi ne magana lokacin na Madina, ba zan iya magana ba. Je na shigo Makka, kuma yau dan uwa ya ce lalle ya kamata a yi magana. Alhaji Hamis kenan ce to insha Allah zan isa da sako na farko. In ko buƙata ta biyo, za mu tafsilin abun ɗaya bayan ɗaya yadda abin yake, Allah yadda. Ma'assalam ala barakatuh.